Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko kanun su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce har yanzu ba ta karɓi umarni daga kotu ba kan dakatar da aiwatar da dokar sanya gilashi mai duhu a motoci a ƙasar. Yayin da jami'an 'yan sanda a jihar Kebbi suka hallaka wasu 'yan ta'addan Lakurawa uku a ƙaramar hukumar Dandi. Hukumar NSCDC a jihar Niger ta gurfanar da wasu mutane shida a gaban kotu kan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Gidauniyar Down Syndrome a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta aiwatar da dokokin masu buƙata ta musamman da aka riga aka kafa a faɗin ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 12 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce har yanzu ba ta karɓi umarnin kotu ba a hukumance wanda ya dakatar da aiwatar da izinin amfani da gilashi mai duhu ga motoci. Mai magana da yawun rundunar Benjamin Hundeyin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Rundunar ta bayyana hakan ne a lokacin da take mayar da martani kan umarnin kotu na haramtawa 'yan sanda kamawa ko gurfanar da masu wato motocin da ke amfani da gilashi mara duhu. Sanarwar ta ce 'yan Najeriya wato 'yan sanda ba za su sa wato ba su samu wata sanarwa a hukumance ba daga kotun. Babbar kotun tarayya ce dai da ke Warri a jihar Delta ta dakatar da jami'an 'yan sanda daga aiwatar da dokar amfani da gilashi mai duhu ga motoci a ƙasar har zuwa lokacin da kotun za ta yanke hukunci a kai. A nan kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta tabbatar da hallaka 'yan ta'addan Lakurawa uku a wata musayar wuta da suka yi a ƙaramar hukumar Dandi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Nafi'u Abubakar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce jami'an 'yan sanda na shiyar Kamba ne suka samu nasara a yayin musayar wutar a lokacin da wasu gungun 'yan ta'adda da ake kyautata zaton 'yan Lakurawa ne suka kai hari a ƙauyen Gorin Yamma. A cewar sa, lamarin ya faru ne a ranar Juma'a 3 ga watan Oktoban nan bayan samun bayanan sirri, inda jami'an 'yan sanda na shiyar Kamba Muhammad Lawal ya haɗa kan tawagar 'yan sanda da na 'yan sa-kai zuwa wurin. Da zuwan haɗin gwiwar jami'an tsaron sun yi musayar wuta da 'yan ta'adda na dogon lokaci wanda ya sanadiyyar mutuwar uku daga cikin 'yan Lakurawan, yayin da wasu suka tsere zuwa cikin daji ɗauke da raunuka a jikinsu. Kazalika an gano wata jar mota ƙirar Honda mara rajista wadda ake kira da Boko Haram a yayin faruwar lamarin. Yayin da yake yabawa aikin 'yan sanda, kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kebbi Bello Sani ya yaba da jajircewar 'yan sandan da ke Kamba, inda ya ce ɗaukar matakin gaggawa da jami'an suka yi ya daƙile mummunan harin da 'yan ta'addan suka kai kan mazauna yanke wato yankunan da ba su ji ba su gani ba. Kwamishinan ya bayar da umarnin miƙa ƙarar zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar domin ci gaba da bincike. A ƙarshe ya kuma tabbatarwa da mazauna yankin ƙudurin rundunar na kawar da wato munanan laifuka a jihar, yayin da ya buƙaci al'umma da su yi taka tsantsan tare da bayar da bayanai akan lokaci ga jami'an tsaro. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce jami'an soji sun samu nasarar kama 'yan ta'adda aƙalla 450 da sauran masu aikata laifuka a faɗin ƙasar nan a cikin watan Satumban da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai na tsaro Manjo Janar Marcus Keng ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce 'yan ta'adda 39 ne suka miƙa wuya yayin da aka ceto mutane 180 a yayin sumaman.
Ya kuma ce an ƙwato makamai 63, harsasai 4,475 da wasu kayayyaki 294 da suka haɗa da gurneti da kayan fashewa da rediyoyin hannu, babura da motoci. Ya ƙara da cewa dakarun Operation Delta Safe sun daƙile satar mai da kuɗinsa ya kai naira 112,175,220, wanda ya ƙunshi lita 49,321 na ɗanyen mai da lita 6,970 na gas na mota, sai lita 1,900 na kananzir da kuma lita 1,475 na man fetur. A cewarsa, sojojin sun kuma kama bindigu masu sarrafa kansu, gurneti da bindigu na gida, harsasai masu rai da wasu harsasai kala daban-daban da sauran kayayyakin aikata ta'addancin su. Sannan ya bayyana cewa rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso yamma ta Operation Haɗin Kai ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a tsakanin ranakun 23 zuwa 30 ga watan Satumba kan 'yan ta'adda Boko Haram da ISWAP a jihohin Borno da Adamawa da Yobe. Ya ce sojojin ƙasa tare da haɗin gwiwar na sama da jami'an tsaron haɗin gwiwa na tsaro da ƙungiyoyin tsaro na cikin gida sun gudanar da ayyukan a ƙananan hukumomin Konduga, Gwoza, Mafa, Guba, Monguno, Damboa, Biu da Kukawa na jihar Borno, sai ƙananan hukumomin Madagali, Hong da Mubi ta Kudu na jihar Adamawa, sai kuma ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za kuma ku iya bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gidauniyar Down Syndrome a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin tarayya da su gaggauta aiwatar da dokar masu buƙata ta musamman da aka riga aka kafa a faɗin ƙasar domin tabbatar da tsaro, inganta kiwon lafiya, haɗa kai da kuma ba su cikakkiyar kulawa ta musamman. An gabatar da buƙatar hakan ne a yau Asabar ta cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai yayin da gidauniyar take gudanar da taron da ta saba yi duk shekara a kowace ranar 24 ga watan Oktoba mai wato inda a bana aka yi mai take da kulawa da lafiyarsu. An shirya taron ne domin jan hankali, wayar da kai da kuma bayar da taimako a sakatariyar ƙaramar hukumar da ke Ikeja, wato sakatariyar ƙaramar hukumar Ikeja da gidauniyar Nigerian Sovereign Investment Authority da gidauniyar 750 suka ɗauki nauyi. A cikin sanarwar, gidauniyar ta jaddada cewa ci gaba da bayar da shawarwari na wato shawarwarin nata ya samo asali ne daga ƙaruwar giɓin da ake samu a cikin al'umma, musamman ga masu buƙata ta musamman waɗanda ba su da damar iya fitowa su yi magana. A cewarta, idan suka yi magana game da wato naƙasassu, wasu mutane na iya yin magana don kawo musu wato don ƙwato musu haƙƙunansu, yayin da wasu kuma ba sa iya yin magana, wanda hakan ya sanya suke yin magana da yawunsu. Gidauniyar ta bayyana damuwarta kan yadda ba a baiwa masu buƙata ta musamman kulawa a cikin tsarin kiwon lafiya a ƙasar, wanda ya janyo ƙalubalen rashin bayar da kariya ga lafiyarsu.
Gidauniyar ta buƙaci gwamnati da ta gina tsare-tsaren kula da lafiyar masu ɗorewa don magance waɗannan matsaloli. Da take ƙarin haske kan shirye-shiryen da take ci gaba da yi, gidauniyar ta bayyana cewa samar da ilimi, kiwon lafiya da koyar da sana'o'in hannu ta cibiyar su da ke Legas tana yi, yayin da suke koyar da sana'o'in aski, gyaran gashi, biredi, ƙere-ƙere da sana'ar leda a ƙarƙashin takardar shaidar Hukumar Ilimin Fasaha ta Jihar Legas. Bugu da ƙari, ta ce waɗannan shirye-shiryen gami da shirin noman kifi da aka tsara, an kuma samar da su ne don haɓaka 'yancin kai, dogaro da kai a tsakanin masu buƙata ta musamman. Kazalika, gidauniyar ta ce idan gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta tabbatar da dokar a Najeriya, za ta kasance gaba wajen ci gaban ƙasar da ma masu buƙata ta musamman baki ɗaya. Taron ya janyo hankalin haɗin gwiwar ma wato wasu ƙungiyoyi irin su Fasili da gidauniyar wato OCD da dai sauransu. Har ila yau, sanarwar ta bayyana cewa a ranar 8 ga watan Agusta na wato Agustan da ya gabata da 17 daga cikin jihohi 36 a Najeriya na shirin shigar da dokar masu buƙata ta musamman ta ƙwaƙwalwa. Ta ce da zarar jihohi 19 daga cikin 36 sun shigar da dokar, za ta fara aiki kuma nan ba da jimawa ba. Hukumar kare fararen hula ta NSCDC a Najeriya ta gurfanar da wasu mutane shida da ake zargi da aikata laifukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a gaban kotu a wani sumame da ta kai a cikin dare. Kwamandan hukumar a jihar Sebe wato Sebe Suburu Anibeye ne ya bayyana hakan a hedikwatar hukumar da ke Minna. Ya ce an kama mutanen ne da misalin ƙarfe 12 na dare a lokacin da ma'aikatan haƙar ma'adinai suka samu bayanan sirri game da ayyukan masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba da suka gudanar da ayyukansu. A cewarsa, bayan samun bayanan, hukumar ta ɗauki matakin gaggawa, inda ta kama mutane shida a wurin, tare da babura tara da wasu kayan aiki da suke amfani da su wajen aikin haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba. Ya bayyana cewa gwamnatin Umar Bago ya sanya hannun jari wato ta sanya hannun jari mai yawa a ayyukan samar da ababen more rayuwa a jihar, kamar tituna da dai sauransu, wanda aka samu daga albarkatun ƙasa. Ya ce a don haka ba za su zuba ido ba wajen ganin tsirarun mutane su dinga haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Kwamandan ya nanata ƙudurin hukumar na daƙile ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'idar ba a faɗin jihar, inda ya yi gargaɗi ga masu aikata laifukan da su fice daga jihar ta Neja ko kuma su fuskanci hukunci. Ya kuma yi kira ga sarakunan gargajiya, shugabannin siyasa da masu ruwa da tsaki na al'umma da su tallafa wa hukumar ta hanyar wayar da kan masu wato wayar da kan mutane tun daga tushe. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta tabbatar da cewa zazzaɓin Lassa ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 168 a cikin jihohi 21 na Najeriya a shekarar nan ta 2025. A cikin rahoton nata na mako na 36, hukumar ta bayyana jimillar mutane 4,543 da ake zargi da kamuwa da cutar, wanda 897 aka tabbatar da ba sa ɗauke da cutar, tare da adadin waɗanda suka mutu ya kai kashi 18.7 a cikin wato da ɗigo bakwai cikin ɗari. NCDC ta bayyana cewa jihohi huɗu da suka haɗa da Ondo, Edo, Taraba da Bauchi su ne jihohin da cutar ta ɓulla, wanda ya kai kashi 67 a cikin ɗari na duk waɗanda aka tabbatar da kamuwa da cutar, inda ta ce jihohin Ondo kaɗai wato jihar Ondo ce tafi kowace jiha, sai kuma Edo da Bauchi. Sauran jihohin da abin ya shafa sun haɗa da Ebonyi, Benue, Kogi, Gombe, Plateau, Kaduna, Nasarawa, Enugu, Delta, Anambra, Rivers, Borno, Oyo, Ogun, Lagos da kuma babban birnin tarayya Abuja. Rahoton ya kuma yi nuni da cewa mafiya yawan waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar 'yan shekara 21 ne zuwa 40, inda maza da mata suka kamu da cutar.
Hukumar ta ce wannan rukunin shekaru su ne suka fi kowa mu'amala a fannin zamantakewa, wanda hakan ya sanya suka fi kamuwa da cutar ta Lassa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ta taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku.